Ga takaitattun labaran duniya tare da ni Anas Lawan Ɗan Maliki. Ministan ma'aikatar bunƙasa harkokin ma'adanai ta tarayya Dele Alake ya yi kira na musamman ga dukkanin hukumomi masu harkokin wato haƙa da sarrafa ma'adanai, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar baki ɗaya, da su zauna lafiya da juna yayin da suke gudanar da aikinsu. Alake ya yi kiran ne jim kaɗan bayan wani zama na musamman da ya yi da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, da wasu muƙarraban gwamnatinsa a gidan gwamnati da ke birnin Lafiya a fadar jihar ranar Litinin. Dele Alake, wanda Darakta Janar na sashen ma'aikatar da ake kira Cadastre a Turance ya wakilce shi, ya ce ba shakka kiran ya zama wajibi idan aka yi la'akari da muhimmancin zaman lafiya a tsakankanin masu harkokin haƙar ma'adanai, don ta haka ne kawai za su samu ci gaba da bunƙasa harkokinsu a dukkan matakai. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yaudari 'yan Najeriya a kan cire tallafin man fetur ba tun kafin ya hau kan mulki. Mai ba shugaban ƙasan shawara na musamman kan yaɗa labarai wato da dabaru Bayo Onanuga shi ne ya shaida hakan bayan da 'yan Najeriya suka fara suka akan cire tallafin man fetur. Ya ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu ba ta yi ƙarya akan tallafin man fetur ba, yana mai cewa kafin zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da cewa idan aka zaɓe shi zai cire tallafin, kuma yanzu ya cika alƙawari. A nan jihar Kano kuma, ɗaruruwan masu sana'ar adaidaita sahu ne suka mamaye tituna a Kano domin gudanar da zanga-zanga ta nuna adawa da ƙarin kuɗin man fetur. Wannan na zuwa ne yayin da farashin man fetur PMS ya kai ₦1,200 a wasu gidajen mai a cikin jihar bayan da NNPCL ya sanar da sabon farashin litar man fetur. Tun da farko dai an rawaito rahoto cewa gidajen man kamfanin NNPCL na sayar da litar fetur a kan ₦900 da ₦4 a jihar Kano a ranar Talata. Babban Sufeton Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya amince da samar da kayan sarki na 'yan sanda, sauran kayan aiki ga 'yan sandan da aka baiwa horo na musamman, amma ba su ɗauka wato ba sa ɗaukar makamin da aka fi sani da SPY Police. Egbetokun ya ce an amince da hakan ne don inganta ƙwarewa da kuma ganin manyan jami'an 'yan sanda sun yi aikinsu cikin nutsuwa, inda ya ce hakan ya yi daidai da dokar 'yan sanda ta shekara ta 2020. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da kayayyakin, Egbetokun, wanda ya samu wakilcin mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da harkokin kuɗi da mulki wato Bala Ciroma, ya umarci ɗaukacin makarantar horar da 'yan sanda ta ƙasa da su san da wannan shiri da ake yi. Da ƙasashen ƙetare kuma, mutum bakwai ne da suka haɗa da ƙananan yara uku aka kashe a Lviv na ƙasar Ukraine a wani sabon babban harin da Rasha ta kai, a cewar magajin garin Andriy Sadovyi. An kai harin ne da sanyin safiyar Laraba, inda Rasha ta tura jiragen sama maras matuƙi daga wato da makami mai linzami. Harin na Lviv na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ci gaba da kokawa kan sakamakon wani mummunan harin da aka kai a wata cibiyar soji da ke Poltava, wanda ya ci rayukan mutane aƙalla mutum 50 a ranar Talata. To ƙarshen takaitattun labaran kenan, ku kasance da mu a labaranmu na gaba domin jin mu ɗauke da cikakkunsu. Sunana Anas Ɗan Maliki nake cewa mu wuni lafiya.